Ta ce, ƙarya kike Humaira, da ta yi tasiri lallai daga jiya zuwa amma ni daɗa shiga damuwa kike. Ta zauna gefen gado, kin yi babban kuskure da kika yarda soyayyar ta shiga zuciyarki. Tun farko kuma sai da na yi maki gargaɗin ki yi taka tsantsan. Ki fidda rai daga gare shi. Jikina yana bani kun rabu har abada. Wannan tafiyar na tabbata ba zai dawo gare ki ba. Ki tuna alƙawarin mahaifin shi. Ke ko dawowa yayi, kina iya sauraron shi? Fitinar Gimbiya zaki fuskanta ko barazanar mahaifin shi? Ko kuwa zaki aure shi ya rabu da mahaifin shi ne tunda an ce zai iya yafe shi saboda ke? Wace daraja zaki a wurin shi bayan sun ɓata da mahaifin shi saboda ke? Zai dawwama da ke ne bayan mahaifin shi na fushi da shi? Wace daraja ci gaba da kwanciyar hankali za ku samu yana cikin wannan bala'in? Ta nuna ni da yatsa, ki riƙe talaucinki, wallahi kada ki zaƙe tun guri ki fidda ranki domin ya fi ƙarfinki kuma ya yi maki nisa. Kaina ya ci gaba da juyawa. Ta birkito mana abin da nake ƙoƙarin ɓoyewa ƙarƙashin zuciyata wanda na tabbata baya ci ruwa sai dai na ɓoye shi. Ta ci gaba da cewa ita kanta mahaifiyarsa tsananin son da take yi masa ne yasa take taya shi son ki, amma ba dan kin yi mata ba. Da farko ban yi tunanin abin yana da zafi haka ba. Da ta ɓangaren Gimbiya ne wallahi ba zan tsoma baki ba, saboda tunda baya son ta ko mun hana ki auren shi zai iya zuwa ya nemo wata. To babban magana ce tunda an tsomo mahaifin shi. Ki rufa mana asiri, ki rufa wa kanki. Mu riƙe talaucin mu sai mu zauna lafiya. Gashi na unguwar nan idan an kaɗa mu ruwa ba ma shawuwa, kowa da abin da yake tofawa wanda har yau ba mu yi wata mai daɗi ba. Idan kuma kin ci gaba da kafewa to ni ma na iya tsame ki daga dukkan alamun rana. Na saurin kallon ta, haba inna, ko sai kin bani Ƙur'ani na rantse zaki amince da magana ta. Na yi maki alƙawarin fidda komai a raina insha Allahu, kuma damuwa ta inna ina jiye mana kafin mu ƙara samun wata madafar. Ta murmushi cikin gamsuwa. Babu wani abu, Allah da ya ba mu wancan shi zai musanya mana mafi alkhairi, kuma zan yi tunani akan wannan 'yan kuɗaɗen domin mu samu nagartacciyar sana'a. To haka dai kwanci tashi mai kawo tsufa, yau kwana 44 kenan rabona da ko da ce aiki na gidan sarki tun ina sa ran dawowarsa har na fara fiddawa. A yau kuma kwanan mu 19 kenan da fara sana'ar awaran mareci, wacce Allah ya sanya mana albarkar ta wajen samun ciniki duk da ba mu kaɗai ke yi a unguwar ba. Da tiya muka fara amma yanzu har kwano 6 zuwa 7 muke yi. Ina ke haɗawa ina toyawa, masu saye na shigowa babba da yaro. Mafi akasarin masu cinikin samari ne waɗanda ke wahala da yaudarar kansu akan ƙaunar da suke mani ta ha'inci. Shi kuwa Dr. Ibrahim kusan kullum sai ya zo da safe mun gaisa, a dole sona yake yi. Ni kuma na kasa sakin jiki da shi, asali ma wani irin haushin shi nake ji. Sam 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 baya burge ni. Saboda inda kawai nake daurewa ina yaƙen dole wanda a duk lokacin da na yi sai zuciyata ta yi kamar za ta buɗe saboda ɓacin rai. Shi kuwa a duk lokacin da na tuno shi wani abu ke tokare ni a ƙirji kamar dutse ya haɗe da wani gululu su ta gana mana azaba. Shi yasa nake yawan yaƙin da zuciyata wajen ƙin tariyo shi a rayuwata. Abin da ke bani mamaki, sau kusan 5 Baba Auwalu na zuwa kawo mana ziyarar bazata. Idan zai tafi sai ya ce akwai ranar ƙin dillanci. Shi ko Baba Imrana zuwansa babu adadi, kuma kowane lokaci shi ma sai ya yi tsaki sannan ya ce, ina gama awara bayan na yi wanka sai ga Amira. Na ji daɗin zuwanta bayan mun gaisa na ɗan harare ta, au ashe fa fushi nake yi da ke. Ta yi murmushi da naimi. Na tsuke fuska, haba Amira, me ya duniya duk rikicin nan baki zo kin jajanta mana ba. Muka kwanta asibiti ko ya jiki? Wayyo Allah Humaira, wallahi Hafsat na aiko bata zo ba. Na harare ta, kin fi ƙarfin zuwa da kanki ko? Ta matso tare da maraicewa, haba Humaira, kada ki zarge ni akan abin da bani da laifi. Na rantse da Allah na rubuta maki takarda da ba Hafsat ta baki saboda lokacin hidimar biki bata bar mu mun sarara ba. Lokacin da aka kammala kuma aka ce da mu za a tafi, wallahi yau yau ɗin nan na dawo, wanka kawai nai dan na cika alƙawalin da na ɗaukarwa Hamid wato Yarima. Da sauri na kalle ta sai kuma na sunkuyar da kaina ƙasa. Ta findo doguwar takarda ta ce, gashi ya ce dan Allah kada ki kuka, ki yi masa wannan alƙawalin. Murmushi kawai ne idanuna suka ciko da ƙwalla. Ta yi saurin kawar da fuskarta sannan ta ƙara miƙo mana takardar ambulan doguwa. Ta miƙa, zan tafi akwai labari amma sai zuwa jibi idan na dawo. Gobe zan je karkara ne shi yasa. Na murmushi tare da miƙewa na raka ta.
Rakiya mai nisa har kusan lungun gidansu sannan na komo. Inna na can tana gyara waken awaran gobe, sa Aisha na taya ta. Na shige ɗaki a ƙagare in ji takardar abin da ta ƙunsa. Haka kawai jikina ya bani magana ce mai ɗauke da kwanciyar hankali domin na tabbatar yana sane da halin da na shiga. Tun kafin na fara karantawa, na ƙurawa rubutun ido yadda ya yi shi wara-wara yadda zan fahimta. Na ce to bismillah, sannan na fara karantawa. Gimbiya Humaira, na rintsa ido ina sauraron yanayin furta kalmar a can baya da ya wanda ya kasance masa tamkar siɓil da baka. Wasiƙa ta ci gaba da cewa ina roƙonki da girman Allah ki daure ki cije kada ki yi wa rubutun nan kuka, ki mani wannan alfarmar please. Humaira, ba sai na faɗa maki ba, na tabbatar kin fahimci ƙaunar da nake maki. Na daɗe ina mafarkin samun macen da nake muradi kafin Allah ya haɗa ni da ke. Amma rashin sa'a sai muka samu bambancin ra'ayi da mahaifina. Na yi duk iya ƙoƙarin in tallabo matsalar, amma abu ya faskara domin ya yi mani furucin da na tsorata da shi. Furucin da ya tsorata ni ya kuma firgita ni. Don haka ina roƙon ki ki yi haƙuri mu ɗauki abin nan ƙaddara, duk da na fahimci cewa ni ban kwanta maki a rai ba. Humaira, ba na son Farida, ba na ƙaunarta. Wannan cutar kaɗai za ta iya galabaitar da ni, soyayyar ki kuma ta kai ni lahira. Mu yafe wa juna domin gobe za mu bar ƙasar nan zuwa Australia, a can za mu zauna dindindin, in ji sarki. Sai bayan ransa in dawo in karɓi sarauta. Ga cek ɗina nan na banki duk na yi signing, ki ringa fidda kuɗi kuma ki koma makaranta, idan za ki aure a yi maki kayan ɗaki. Insha Allahu zan kawo maki ziyara anytime. Kuka ya hana ni ƙarasa karantawa. Daidai ne kamar raina zai fita. Inna ta shigo da sauri tana salati. Allah sarki ma sauraron mu, wayyo Allah kada ku yi kuka, ni ma ƙwallon ne. Da ƙyar na bayyana mata wani abun. Shiru ta tare da ficewa waje. Bayan kwana 2 Inna ta ce, gaskiya ne ma na goyi bayan ki koma makaranta, amma ba za mu taɓa kuɗinsa ba. Saboda haka sai mu shirya gobe mu je can Government College ɗin idan za su mayar da ke. Aiko cikin sa'a hakan kuwa aka yi, da mamaki na aka aje ni SS3, kuma cikin sa'a saura wata 3 su zana jarabawar fita. Na dage da karatu wanda rabi tunanin ya fi yawa a ciki. Dr. Ibrahim kuwa tun yana sharewa har na fara sakin jiki da shi, saboda faɗan inna kada in yi saki na dafe. A ringa nune da ni. Na yi kwantai gashi an fara yi mana shaidar mai kuɗi nake so ba talaka ba. Allah ka tsare mu daga sharrin maganganun mutane. Ai maganganun mutane mu ma dai kan muna neman tsari da shi. Lalle dai kan. Tsoron Allah ya yi karanci a zukatan jama'a, shi yasa rayuwa take da wahala a yanzu. Hadisai da dama sun zo da maganar tsoron Allah, amma mutane na mantawa. Daga ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da jahannama ranar tashin alkiyama. Ana janta da linzami ɗayan mala'iku 70,000 na riƙe da shi suna janta. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Haka kuma daga Nu'man ɗan Bashir, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sauƙin shan azaba daga 'yan wuta shine mutumin da za a sanya wa garwashin wuta ƙarƙashin diga-diginsa. Ƙwaƙwalwarsa na tafarfasa, sai ya rinka ganin ba wanda ya fi shi shan azaba, alhalin kuwa azabarsa ta fi ta kowa sauƙi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Na dage roƙon Allah ya cire mana a raina, kuma alhamdulillahi ina ganin sauyi domin kwanakin baya bani da wani tunani sai na Hamid. Amma a yanzu har nakan yi tunanin abubuwa da dama. Da maraice bayan mun gama awara, ina zaune tsakar gida, inna ta je gidan kawo Auwalu, Sa'isha kuma sun tafi Islamiyya. Kamar daga sama na ji sallamar Amira, da gudu na taro ta muka riƙe juna cike da murna. Na kalle ta lokacin da muke shirin zama. Inna bata faɗa miki cewa ina ta zuwa bani iske ki ba? Ta dan bata fuska, wallahi Humaira ina jin saƙonki. Matsalar bani zaune kullum. Nai dariya, lalle sannu agogo sarkin aiki. Ta kai mana duka na kauce. Ta miƙe, dama labari na zo in baki, sannan na maki albishir ki mana murna abin da ya same ni safiyar nan, kuma mu yi ban kwana, amma tunda haba ƙawata ya haƙuri. Na kamo ta muka koma muka zauna. Ta yi murmushi, da kin jawo kanki yarinya. Ta ƙara gyara zama. Humaira, na yi maki wani irin so wanda ba zan iya fassara maki shi ba. Domin abin da ya faru ranar da za a tafi da Gimbiya, motar mu daban. Amma ni ya hana ni bi cikin su, ya sanya ni a motar su. Da ni da shi ne a baya tunda muka shiga kan sake duƙe har muka fita garin nan. Zuwa can ya ɗago ido jawur, dan sai da na ji tsoro. Ina son ƙawarki amma son baya da amfani gare ni. Na san da kaina kawai ina wasa da 'yan yatsuna, wanda ke tuƙin motar ya juyo kai.
Muna kan layi wurin raka matarka gida, amma kana maganar wata? Shiru yayi kamar ba da shi yake ba. Kin san miskilancin mutumin naki. Ya ja guntun tsaki, daga nan bai ƙara magana ba har muka isa. Ta kalle ni, Humaira, na je ƙarshen mulki a sarauta. Na ga inda ake takama da sarauta. Kai, ashe su Gimbiya ba su iya komai ba. Motar muna tsayawa wasu gardawan sarki suka zo, wani ya kwanta saman shi. Ya sauka, biyun kuma suka yi sama da shi bisa wani ɗan kaga. Suka ɗauke shi zuwa ciki. Daga nan ban ƙara ganin shi ba sai washe gari. Da ƙyar na gano suka rima muka shiga ciki. Wallahi mu kanmu sai da muka raina kanmu saboda barorinsu sun fi mu komai, don kafin mu gane tunaninmu ma su ma 'yan sarautan ne. Kwana aka yi shagali, washe gari da misalin ƙarfe 12 aka zo nema na. Na gane hakan ne ta yadda aka yi kwatance wai wacce suka shigo mota ɗaya da Yarima. Ciki na ya dinga kaɗawa saboda tsoro kada a ce ko cigiya suke yi. Motar kuɗinsu ne zakira a ciki. Mun yi tafiya ta kai ta mintuna duk da saurin da muke yi kafin mu je wurin. A cikin gidan ne amma ɓangaren daban aka nuna mani ƙofa ki shiga. Ba tare da na ɓata lokaci ba na faɗa ciki don na ga dogarawan sun fi mu sanin makamar aiki. Sarautar da gaske suke ɗauke ta, ba irin tamu bace ba da izgilanci ya fi yawa a ciki.